إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله za mu tashi a kan du'a'in ad-daifi li sahibi at-ta'ami, haka ne a cikin littafin mu na Hisnul Muslim min azkar al-kitabi was sunna, babi na 71, addu'a ta 182. Na'am. Malam hafizahullahu yana cewa, zan ce rahimahullah, yana cewa a cikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam akwai du'a'ud daifi li sahibi ta'ami, addu'ar bako ga ma'abocin abinci. In kai bako ne ka je gari, mai masaukinka ya kawo abinci ka ci, me ya kamata ka ce a wannan wurin? Ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah. Wannan ga kanka ne ka ce alhamdulillah, to shi da ya ce yadda kai me yana shi kuma a ciki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abdullahi ibn Busar ya rubuta, ya rawaito. Abdullahi ibn Busar sahabi ne, amma yaro daga cikin yara samari cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Yace nazala annabi sallallahu alaihi wasallam ala abi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sauka bako a wajen mahaifina. Da ya sauka sai shi Abusur ya kawo abinci da abin sha, ya wato ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a. A cikin addu'ar yana cewa Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Ya Allah, barik lahum fima razaqtahum, ka sa albarka cikin abin da ka arzuta su da shi. Barik lahum, ka yi musu albarka, fima razaqtahum, cikin abin da ka arzuta su da shi. Sannan kuma waghfir lahum, Allah ka gafarta musu, warhamhum, ya Allah ka ji kansu. Ya ce da kai, kai ne bako ka zo, kaga ba dama kai kuma ka ce zaka ce da shi, sai dai ka yi irin na wasu baki da suke yi in sun sauka a gidan wani, su ma in suka fita su sayo wani abu, wani abin marmari haka su zo da shi gida, duk a yi amfani da shi. Shi ma daga cikin irin mukafa'a yake. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u Allah lahu hatta turau annakum kafa'tumuhu. In mutum yayi muku alkhairi ku saka mishi yadda kuma za ku san cewa eh kuma kun kyautata. In ba ku da abin da za ku saka mishi ba, wani in ya baka wani abu kai maka bashi wani abu kwatankwacin irin nashi ko fiye da nashi. In baka da abin da za ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi musu addu'a har sai kun zata, turau ai tazunnu, tarau kuma har ku gani kenan cewa lalle ku kun wato saka mishi da irin hidimar da ya muku. To a nan kaga addu'a kai masa, kuma babu abin da ya kai irin wannan addu'ar. Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Ya Allah ka wasa albarka cikin abin da ka ba su na arziki, ka gafarta musu kuma ka ji kansu. Sai kuma wannan addu'a da take biye, addu'a liman saqahu aw arada zalika aw idza arada zalika. Addu'a liman saqahu, ga mutumin da ya shayar da shi. Ko kuma au idza arada zalika, ko kuma in ya nufi wato shayarwa din. Saqahu aw arada an yasqiyahu, bi ma'ana ya shayar da shi ko ya nufin ya shayar da shi. Wannan hadisin daga al-Miqdad aka karbo radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a kamar haka cewa Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani. Wannan hadisin wato daga asalinsa daga Abi Mas'ud ne radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna, wato hadisin da muka wuce, ba wannan ba, hadisin da muka wuce na babin da muka wuce, in kai bako ne aka gayyace ka zuwa gidan wani ka ci abinci. Misali muna majalisa, sai wani ya zo ya ce wane bismillah zo mu ci abinci. Sai wani ya tashi Daga cikin mutanen da suke tare din sai ya bi ka. In ya je, kaga kai aka gayyata, shi ba a gayyace shi ba. To shi da ya raka ka zai shiga ya ci abincin, ko kuma za ka ce kai ba a gayyace ka ba ka koma, ni kaɗai aka gayyata? In ka ce ni kaɗai aka gayyata ka koma, ba zai ji daɗi ba. In ka shiga da shi, mai gida ba zai ji daɗi ba. Mai yiwuwa abin da ya tanada bai wuce na 'yan adadin mutane ba. Kamar yadda Abi Mas'ud radiyallahu anhu ya ce wani mutum ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shirya abinci kamar na mutum biyar, sai wani ya bi su. Da suka je ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, da aka bashi izinin shiga ya ce to tare da mu akwai wane, in ka bashi izini ya shiga, in baka bashi izini ba ya koma. Ya ce a shiga har da shi. Saboda haka in abokinka ya gayyace ka ko ka ce mishi ina nan tafiye, to in ka tafi da wasu mutane waɗanda ka tafi da suka gaya musu, to fa ban ce mishi zan zo da ku ba, amma tun da mun zo bari mu nemi izini, in ya ce mu shiga mu shiga, in ya ce kar mu shiga sai ku koma, domin wannan ita ce sunna. Sai a sanar da su masu gida, in suka ce a shiga a shiga. Amma kara da bi mutane ba tare da an gayyace su ba, a je a shiga da su rubibi. Akwai wani abin da Larabawa suke cewa tufaili. Tufaili wato shi kullum yana neman ina ne gidan biki, ina inda aka yi biki, don a can ana samun abinci. Kamar maroki haka da yake bin mutane. An samu irin masu baran sadakan aure ko suna ko wani abu, za ka ga mutum da sassafe zai samu kai fita a gidansa ba don an gayyace shi ba. Yana tafiya kamar daga nan ya tashi zai je har kusan tashar Baga. In ya je kusurwar hanya inda hanya ta raba, sai ya tsaya ya kalli nan iya ganinsa, ya kalli nan iya ganinsa. In ya ga alamar mutane sun taru sai ya je ya shiga. In ma mutuwa ne, in ma aure ne, in suna ne, shi dai ya samu yan biskit da goro da mintin nan a zuba mishi aljihu da ko naira 10 ko 20. A in mutuwa, in jana'iza ne ba zai tsaya ba, amma in sadakan uku ne ko bakwai zai tsaya don ya san za a raba. Amma aka ce jana'iza ne sai ce ayya Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, za mu wuce akwai abin nan, sai ya gaba. To kada mutum ya zama tufaili, mu zama wayayyu. Kaga musulunci shine wayewa. Muna gani kamar Turawa su ne suke da bin wannan tsarin, wai in ya gayyace ka ya zai tana da maka abin da zaka ci, in kuma ka je ba tare da ya gayyace ka ba, wai sai ya baka jarida ka zauna kana karantawa, shi kuma ya zo ya ci abincinsa don bai gayyace ka ba. Haka din ya saba wa sunna, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amul wahid yakfi ithnain, abincin mutum ɗaya na isan mutum biyu. In mutum ya yi sallama ka bashi izini ya shiga, amma in an gayyace ka an ce wani ina gayyatan ka, ko kuma wani ina zuwa ka shirya, sai wani wanda ba a gayyace shi ba shi ma ya raka ka, to a nan akwai bukatan sanar da mai gida. Addu'a liman saqahu, addu'a ga mutumin da ya shayar da mutum bako ko kuma ya yi nufin shayar da shi, sai mutum ya ce Allahumma at'im man at'amani, ya Allah ka ciyar da mutumin da ya ciyar da ni. Shi a duniya ya ciyar da ni, Allah ka ciyar da shi duniya da lahira. Kai wanda ya kaya bayar da shi yanzu yanzu aka ci, to amma shi Allahumma at'im, Allah ka ciyar, ya gama na duniya da lahira. Wa asqi man saqani, ya Allah ka shayar da mutumin da ya shayar da ni. Hadisin da muka karanta wanda muka wuce riwaya ce ta Imam Muslim, wannan kuma har yanzu riwaya ce daga Imam Muslim rahimahullah.
Me alaƙa tsakanin hadisin da yake sama ɗin da wannan? An ce gayyatan ka baƙo, ka zo baƙo, wannan kuma ya ciyar da kai, ma'ana kenan ko a ina?
Ko a ina mutumin da ya ciyar da kai ko ya shayar da kai, zaka ce Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani. Ko kuma za mu zo mu tar aftar indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ika. Wannan kuma in kai bako ne, tunda ya ce du'a'u ad-dayf, wannan yawancin littattafan hadisi haka din suka kawo, sai wato bako shine zai wannan addu'a. Duk wanda ya ciyar da kai, in dai ba da ɗawainiyarka ba, in kai ne ka yi ɗawainiya ka nemi abincinka ka ci, misali ka je ka yi cefanenka ka kawo aka yi maka girki ka ci, sai ka ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. To amma in wani ne ya ciyar da kai ba nauyinka ba, sawan iyaye ne, sawan dan uwa ne, aboki ne, wane ne, Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani. Wannan am ne, bai ware wannan daga wancan, wannan da wancan ba zai yiwu ka hada ba. Ai kai waye ciyar da kai? Eh, a'a, kai ka ciyar da kanka.
Aha.
Sai ka ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqani min ghayri hawla minni wala quwwata, kuma sai ka sa wancan.
Eh, wancan zai ɗauka. Wancan zai ɗauka. In wani ne ya ce yadda kai, zaka iya ka faɗi wannan addu'a, Allahumma barik lahum bima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Zaka faɗi wancan don su su shiga addu'ar. Yanzu kai kuma don ka ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi, kana godiya ne ga Allah da ya kosar da yunwanka. Wannan zai yiwu. Haka ne. Addu'a'u idza aftara inda ahli baitin, addu'a da mutum zai yi mai azumi in yayi buɗe baki a gidan wasu mutane. Mutane ne suka gayyace ka buɗe baki, ko kuma yadda ake yi a wasu wurare a shirya kayan buɗe baki a kawo kai iftar. Hadisi daga Anas ne dan Malik radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi buɗe baki a wajen wasu mutane sai ya ce aftara indakum as-sa'imuna, aftara indakum as-sa'imuna. Wato kamar labari ne, masu azumi sun yi buɗe baki a wajen ku, amma kuma addu'a ce.
Na'am.
Allah ya sa masu azumi su dinga buɗe baki a wajen ku, domin man fattara sa'iman falahu mithlu ajri sa'imi.
Na'am.
Duk mutumin da ya ciyar da mai azumi wajen buɗe baki yana da ladan azumin mai azumi, ba tare da kai an rage maka ba.
Allah.
Yanzu ka ciyar da mutum 10 kullum, ka sayi dabino na naira 20 ɗin nan ka raba wa mutum 10, kai ma ka yi azumi kenan, kullum kana azumi 11,
Na'am.
domin kana da ladan su da suka ci dabinan nan. Man aftara sa'iman falahu mithlu ajri sa'imi. Kaga kenan abun ya kai ai maka addu'a, tunda kana samun ladan mutumin. Sai annabi ya ce aftara indakum as-sa'imuna, Allah ya sa masu azumi su dinga samu suna buɗe baki a wajen ku. Wa akala ta'amakum al-abrar, kuma ya zamanto masu cin abincin ku su ne abrar. Abrar jam'u ne na bar, bar mutanen ƙwarai, mutane masu nagarta, masu bin dokar Allah, ba fasiki ba da zai ci abincin ka je saba wa Allah, wanda zai ci abinci yayi ibada ka samu ladan abincinka cikakke. Wa sallat alaikum almala'ika, kuma Allah ya sa mala'ikun Allah su yi maku salati. Wannan addu'a kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai in yi buɗe baki a wajen wasu mutane. Aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ikatu. Wasu maluma suna kawo wannan hadisin, wannan addu'ar a wajen cin abinci haka ko da ba azumi ba ne. Wato ba su yi amfani da khususus sababi ba, sun ɗauki umumin lafzi kenan, duk da nassin ya kawo lafazin as-sawm. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ne ya kawo shi da Ibn Majah da Imam Nasa'i a cikin littafin sa Amal Yawmul Laila. Sannan kuma wa nassa alaihi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi idza aftara inda ahli baitin, wa sahahahu al-Albani fi sahihi Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka ne idan ya buɗe baki a gidan wasu mutane, domin sahabbai suna gayyatansa, kowa yana so gidan shi ya samu albarkan shigar manzo sallallahu alaihi wasallam, yana so annabi yayi sallama a gidan shi, yana so annabi yayi sallah a gidan shi, haka yana so annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci a gidan shi. Duk alkhairi ne ga wannan gidan. Addu'ar mu ta gaba, du'a'u sa'imi idza hadara ta'ama wa lam yuftir. Du'a'u sa'imi, addu'ar da mai azumi ya kamata yayi, idza hadara ta'ama, idza hadara ta'amu, idan abinci ya gabato, kuna zaune sai aka kawo abinci. Idza hadara ta'amu, abincin ne ya zo. Idan ka ce idza hadara ta'ama, kai din ne ka je ka halarci abincin. To shikenan ga abinci, kai kuma kana azumi. Aka ce bismillah bismillah, kana azumi, ya za ka yi? Akwai zaɓi ga mai azumin na cewa kana iya ka ajiye azuminka, kamar yadda hadisin walima ya nuna, za ka yi ajiyewa ka ci abincin. In kuma ba za ka ajiye azuminka ba, to ga abin da ya kamata ka yi. Abu Huraira ne radiyallahu anhu ya rawaito wannan hadisin. Abu Huraira ne radiyallahu anhu ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza du'iya ahadukum falyujib, idan aka kira ɗayanku ya ansa. Kowane ne ya kira ka, babba ne, yaro ne, mace ce, za ka ansa? In maharam ya ce ka ce za ka ansa, ko ba za ka ansa ba? Za ka ansa. To kar ka ga girman wanda ya kira ka ko wato kankantansa, a'a, in dai an kira ka ka ansa. Daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haqqul muslimi ala muslimi sitt an yujibahu idza da'a. In ya kira ka ka ansa. Wane kana wajen? Na'am.
Ka zo ina neman ka, to ka je ka ansa. To idan aka kira ka, ka je wajen abinci, kai kuma kana azumi, sai ka ce me bayan ka ansa? Fa in kana sa'iman falyusalli. Idan mutum yana da azumi sai ya yi sallah. Haka ne? Sai ka ce a kawo buta da ruwa ka yi sallah, ka yi ta sallah suna cin abinci. Fa in kana sa'iman falyusalli ay falyad'u, yayi addu'a ga masu abincin, ba cewa aka yi kai sallah ba. Kar mu koma na manista jimara falyutir. Mun san wannan kisar, wani ya karanta wannan hadisin, annabi ya ce duk wanda ya istijmari yayi da witri ko? Shi da ya istijmari ya yi bawali inda ba ruwa, da ya yi amfani da dutse sai tashi ya yi sallah raka ɗaya ba tare da ya yi alwala ba, ya sallame. Aka ce ya kai sallah ba kai alwala ba? Ya ce annabi ya ce manista jimara falyutir, ni kuma witri ne. To kar mu zama irin wannan. Falyusalli ay falyad'u, yayi addu'a ga ma'abotan abinci. Wannan ita ce sunna. Wa in kana muftiran falyat'am, in bayya azumi to ya ci daga abincin. Wa ma'ana falyusalli ay falyad'u, yayi addu'a. Huwa alladhi yusalli alaykum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wannan duka addu'a ne. Wanne? Kana da zaɓi, amma in kana jin yunwa kaga cewa misali don da ka tashi da safe kai ba mai iyali ba ne, baka da abin karyawa, ka je ka saya, ka ce yau ina da azumi, azumin nafila ne, ka ɗauka ne don babu abin da zaka ci, sai aka gayyace ka ga abinci, bismillah, dama ka yi azumin ne don me? Don baka da abinci. Amma in dama ka shirya kana azumin ka, musamman azumin Litinin da Alhamis, ko sawm yawm Arafa, ko Tasu'a da Ashura, ko sita Shawwal da makamantansu, wanda ka yi azama dama kana yi, to ka ci gaba da aikin kaɗan, shi ya fi lada.
Karamakallah, in ya kasance abincin da aka gabatar ɗin baƙon abinci ne wanda ba a saba amfani da shi ba, sai kuma ka ji wani kana sha'awa, sai ka ci ka don ka ci halal.
Kana da zaɓi. Wato kaga irin abincin ya canza, wanda ba koyaushe ne ake abin nan ba. Allahu musta'an. Addu'ar mu ta gaba, babu ma yaqulu as-sa'imu idza sabbahu ahadun. Wannan babi ne da ke karantar da mu ladabin da mai azumi ya kamata ya kasance da shi. Ma yaqulu as-sa'imu, mai azumi me ya kamata ya faɗa idza sabbahu ahadun, in wani ya zage shi. Kana da azumi sai wani ya zo ya nemi tsangwamin ka, ya zage ka, kai kuma da azumi a bakin ka, sai mutum ya ce inni sa'imun, inni sa'imun, ni ina azumi, ni ina azumi. Farkon hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawm sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq, wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mur'un sa'imun, inni mur'un sa'im. Idan ranar azumin ɗayan ku ne, kar yayi wata magana wacce take bata dace ba, kar yayi wani aiki na fasikanci, ko da wani ya zage shi ko ya gaya mishi bakar magana, to ya ce ni mutum ne mai azumi, ni mutum ne mai azumi. Wasu malaman suka yi bayani akan wani sharhin wannan hadisin, suka ce inni mur'un sa'im, misali in kana azumin nafila, shin ka gaya mishi ni ina azumi, ni ina azumi, ba zai shiga babin riya ba? Shi yasa suka ce a'a, a zuciyarka ne zaka tunatar da kanka, ni fa ina azumi, ni fa ina azumi, saboda haka bai kamata in zagi mutum ba, sai kai shiru ka ƙyale shi. Wasu suka ce zaka iya furtawa ka nuna, domin akwai ayyukan alkhairi da ya kamata mutum ya bayyana don ai koyi da shi. In har ya zage ka kace ni ina azumi, kaga jikin shi ma zai sanyi. Wannan shine addu'a inda ru'yati bakurati thamari. Addu'a da mutum ya kamata yayi in ya ga bakurar thamar. Me bakura? Tumun. Kamar a ce dami ko? In a gero ne ko wani abu za a ce tum abin nan dami. In kuma kamar mangoro ko ayaba, wannan zan abin nan itacen shi ɗin nan wanda yake a jiki. Aha, wanda yake da ‘ya'ya a jiki hakan nan shi ake kira bakura. To idan ka gani misali a ce damina ta zo ta wuce, an yi girbi, an fara shigo da kayan abinci, kaga irin wa'annan abubuwan farkon zuwa, me ya kamata ka faɗa? Ka duba musulunci. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a hadisin da Abu Hurairah rawaito radiyallahu anhu, Idan aka kawo, wato lokacin da kayan abinci suka shiga gari haka, sai a kawo mishi sallallahu alaihi wasallam, sai ya karɓa ya gani, ya riƙe a hannunsa wannan abincin, sai ya ce Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina.
Na'am.
Sai wannan addu'ar, ya Allah ka sa mana albarka a cikin thamarina, thamar ‘ya'yan itatuwa, ka sa albarka cikinsu ya Allah. Wa barik lana fi madinatina, ya Allah ka sa albarka a cikin garinmu, garin da muke ciki. Amma a hadisin yayi a Madina ne, fi madinatina, kai kuma ka ce fi madinatika ko fi baladika. Wa barik lana fi sa'ina, Allah ka sa mana albarka a cikin wato kwanon awon mu. Sa'a shine wanda yake ɗaukar mudu 4. Wa barik lana fi muddina, Allah ka sa mana albarka a cikin mudun mu da muke aunawa, ya zama yana da albarka. Albarka shine wato Allah ya sa abin ya zama yana amfana, komin kankantansa zai amfani mutane da yawa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan addu'a yana riƙe da wannan kayan abinci da aka kawo, sannan sai ya duba a cikin mutane wane ne ƙarami wanda ya fi kankantan shekaru a ciki, sai ya bashi ya ci.
Allah.
Haka yake yi.
Na'am.
Karon kallon ina tsaye ina awo, zan iya in yi addu'a farkon abin nan ina.
A wajen awo ba za ka yi ba, lokacin da aka kawo abin, farkon kawowan shi ka gani, a wannan lokacin za ka yi. Amma yanzu ka je kasuwa za ka yi cefane ko za ka auna, za ka faɗi wannan, wato kana neman albarka, wato Allah ya sa albarka a cikin abin da za ka saya, abin da za ka sai na sati ɗaya ya kai ka kusan sati 2. Haka ne?
Na'am.
Mun gane wannan addu'ar insha Allah. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wannan kuma addu'a ta gaba, du'a'ul attas, addu'ar al-attas wanda ya atishawa zai yi addu'a. To in yayi addu'a kuma kai da kake wajen kuma ga abin da zaka faɗa. Hadisi har yanzu daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Idan ɗayan ku yayi atishawa ya ce alhamdulillah.
Na'am.
Me yasa? Yace al'atasu min Allah.
Mm.
Atishawa daga Allah yake, amma wa tatha'ubu min shaytan, hama daga shaytan yake.
Na'am. Na'am.
Domin hama alama ce ta kasala, ta nauyin jiki. Amma atishawa, in ka yi atishawa akwai wasu abubuwa da suke fita a jikin mutum. Masu bincike na zamani sun tabbatar cewa akwai wayannan suna fita. Za ka samu nishat, ko mutum yana jin gyangyaɗi ko yana jin bacci ko wani abu ko wani kasala, in yi atishawa za ka ji ya ɗan samu nishati. Aha. Saboda haka abin nan atishawa daga Allah. Kuma duk wani abu da zai kawo mutum kasala daga da mu, idan muka zo muka yi atishawa mu ce alhamdulillah. Wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu. Wannan kuma shakku ne daga rawi, kuma abokinsa ko dan uwansa, mai yiwa abokinka ne kuke tare ko kuma dan uwanka ne, shaqiq aw lil abi aw lil ummi aw lil qaraba, kuna tare, me zai ce maka? Sai ya ce yarhamukallah, yarhamukallah, Allah ya ji kanka, kai da kai atisawa kace alhamdulillah. Fa idza qala lahu yarhamukallah, idan mutumin da yake kusa da kai bayan ka ce alhamdulillah ya ce da kai yarhamukallah, kai kuma ka ce falyaqul, shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, kuma Allah ya gyara sha'aninku.
Na'am.
Albal ay ash-sha'n, Allah ya shiryar da ku, Allah ya gyara sha'aninku. In mutum ya atishawa haka za a yi masa, banda cikin sallah. In a cikin sallah ne mutum ya atishawa, ba a neme shi ya ce alhamdulillah ba. Ka yi atishawa kana cikin karatu, ka ci gaba da karatunka. Amma ka tsaya ka ce alhamdulillah ka ci gaba da karatunka ma baka yi laifi ba.
Na'am.
Amma ba a sunnanta ba shi mutumin da ya ji mai atishawa ya yi masa tashmit.
Na'am.
Akwai hadisin Mu'awiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, kissarsa ana cikin sahu ana sallah wani ya atishawa, sai mutum ya ce alhamdulillah.
Na'am.
Sai Mu'awiya ibn al-Hakam ya ce da shi yarhamukallah. Sai sahabbai suka fara dan hararen shi haka ana duba shi. Sai ce wa thaqla ummiya, ya buge cinyarsa, wa thaqla ummiya ma lakum tanzuruna ilayya. Ya kai tun gyata mata, gyata mata ta shiga uku, me ya faru kuke mun kallo haka? Sai suka nuna mishi haka, fa shammiru yusakkituna ni, suka ce kai shiru, sai shiru. Aka idar da sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, har yana cewa wallahi Ma ra'aitu mu'alliman afdalu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga malami da yafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi bai yi min tsawa ba, bai yi min faɗa ba, bai buge ni ba, sai ya ce min ka ga sallan nan da ake yi bai dacewa a shigar da maganganun mutane a ciki. Saboda haka a cikin sallah in mutum ya atishawa babu zancen ansawa, a sauran yanayi duk zaka ansa.
Na'am.
In mutum yana misali bayan gida ya yi atishawa fa, yana halin biyan bukatarsa sai atishawa, to sai ya faɗi alhamdulillah a cikinsa, ba zai furtar da lafazin a waje ba.
Na'am.
Malam, wancan lafazin ya bai wanda ya
Yaghfirullahu lana wa lakum. Na'am. Eh,
Yin bai inganta ba ne.
me ya faru? Don baka gan shi a nan ba? Haba haba haba. Wannan fa kutayyib ne, dan littafi ne. Ba wai duk malam taɓowa yake yi. In mutum yana so ya samu bayani mai yawa akan addu'o irin wannan, ya koma al-azkar na al-Imam an-Nawawi, zai kawo ruwayoyi daban-daban. Shi Imam an-Nawawi rahimahullah da kanshi ya takaita ne. Mutum ya koma littattafai na sunan na hadisai manya-manya, zaka ga addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam birjit ga sunan, wasu ma da kir mutum zai haddace, wasu kuma ga su da saukin haddacewa. Mutum ya ɗauka dai gwargwadon wanda zaka iya yi. Amma wasu suna bambantawa cewa ya hadikum Allah wa yuslihu balakum ɗin nan ana faɗa ne ga kafiri, yaghfirullahu lana wa lakum kuma ana faɗa ne ga musulmi. Akwai masu bambanta a cikin na akwai masu bambanta haka ɗin cewa kafiri ba za ka gaya masa, ba za ka ce masa yaghfirullahu lana wa lakum ba. Eh, kafiri ba za ka faɗi haka ba, amma musulmi fa duka addu'o'in biyu sun dace da musulmi. Ya hadikumullah ga sunan, wannan nasi ne. Falyaqul lahu aquhu aw sahibuhu, bayan ya ce alhamdulillah.
Ya kawo akuhu ko kuma sahibu. A wani hadisi kuma yana cewa haƙƙun muslim ala muslim, ya kawo dan ya yi atishawa abin nan kuma ya keɓe ɗin ya ci karo kenan.
Babu zancen karo. Ai mutanen duniya duka ɗayan biyu ne, daga ɗan uwanka sai abokinka, in dai musulmi ne. In ɗan uwanka ne, ɗan uwanka na addini ne. In abokinka ne, aboki ne na wata mu'amala da kuke yi, sannan kuma ɗan uwanka ne na addini. Domin ba za ka yi abota kud da kud ba da wanda ba musulmi ba. Wannan shi ne. Wannan kenan ga musulmi. Ya hadikum Allah wa yuslihu balakum. Ma yuqalu lil kafiri idza atasa fa hamidallah. To fa kafiri ne. To ku musulmai yanzu zaka ga kafirai da muke mu'amala da su, zaka ga kafiri zai zo kuna zaune zai ce assalamu alaikum. Kafiri zaka sai wani abu a wajen shi sai ce insha Allah, sai ce wallahi tallahi. Zaka ji lafuzza na musulunci tare da shi. Wani ma in ba don dai a cikin jama'ansa yake ko wani abu ba, za ka ɗauka ba musulmi ba ne ba, don yadda yake mu'amala da kai. Ko kuma wani zaka ji sunan shi ma sunan musulmi ne. A yadda baka sani ba, yayi atishawa kana ganin shi musulmi ne, kace yarhamukallah din, ka ɗauka musulmi ne. To amma wanda ka san ba musulmi ba ne yayi atishawa ya ce alhamdulillah, sai me zaka ce da shi? Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Allah ya shiryar da ku. Kana fata Allah ya shiryar da shi ya musulunta. Kafirci da kafiri abin kyama ne. To amma yanzu don na ga kafiri ba na son shi, sai in yanke shi dan wuta ne yanzu? Ba ni da wannan daman. Wala Allah an yahdiyahu lil islam. Mai yi Allah shiryar da shi, nawa suke musulunta? Saboda haka sai mu yi fatan Allah ya shiryar da shi. Shine zaka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum. Allah ya shiryar da ku zuwa musulunci, Allah ya gyara halayenku daga kafirci zuwa na musulunci. Wannan hadisi Imam Tirmidhi da Ahmad ne suka rawaito shi da Abu Dawud, kuma hadisi ne mai inganci. Saboda haka mu zama muna da dibara. To idan mutum ya atishawa bai hamdala ba fa, sai mu tunatar da shi. In mutum ne, kasan mutane iri iri, dole mu karanci mutane kafin mu karantar da su. Ba wai karantarwa aiki ne, to amma kafin ka karantar da mutum ka karance shi, ka karanci yanayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fara karantar da mutanen Makka ya tashi a cikin su, ya san halayensu. Saboda haka in mutumin da kai tsaye zaka iya tinkaransa ne, sai ka nuna mishi ai ga yadda sunna ta karantar, in ka atishawa ka ce alhamdulillah. Ni kuma assalamu alaikum warahmatullahi, sai ɗauka cewa alhamdulillah na faɗa, sai ce rahmukallah, sai duka mu muka faɗi dariya. Addu'a lil mutazawwiji. To gauraye ga fagen ku.
Addu'a da za a yi ga mutumin da ya aure, wanda yake da shi Allah ya bashi ikon karawa, wanda ba da hali kuma Allah ya bashi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ga duk mutumin da ya ji labarin cewa yayi aure, sai ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka, Allah ya yi maka albarka, laka wa baraka alayka, Allah ya saukar da albarkarsa a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, Allah ya hada tsakaninka da iyalinka cikin alkhairi. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata a yi wa mutumin da ya aure. Larabawa suna cewa bir rafahi wal banina kaza kaza, Allah ya ba da zuriya, Allah ya ba da kaza, ko Allah ya ba da zaman lafiya. Eh, duk muna so, amma wannan ita ce za a gabatar. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah har yana cewa makaruhi ne a ce a kawo incan addu'o'in bir rafahi wal banina din, wato da farin ciki da 'ya'ya da zikoki da menene kaza kaza, an bar wannan ta sunna din. In kana so ka kawo wasu abubuwa ka ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin, sannan tukun ka ce Allah ya baka zuri'a tayyiba ko wani abu mai kamata da haka da sauransu. In kuma mutum ya takaita addu'ar sunna din, hada aula. Eh, ita ce farkon addu'ar ai, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma bi khairin. Har yanzu du'a'ul mutazawwiji, to a can wanda ya aure shi za a yi wa addu'a, to kai ma'auri kai ya kamata kai addu'a nan kuma. Wa shira'i dabbati, ko kuma ka sayi dabba, sawa'un raƙumi, doki, dabba da za a haude, abin hawa. Hadisin daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza tazawwaja ahadukum imra'a, idan ɗayan ku ya auri mace, aw ishtara khadiman, ko kuma ya sayi khadimi wanda zai masa hidima a gida, bawa kenan, falyaqul, ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin abin da ka ɗabi'antar da shi akai, ko ka ɗabi'antar da ita akai. Jabaltaha bi ma'ana khalaqtaha wa taba'taha, ay waja'alta tabi'atan laha. Kowa yana da ɗabi'a ko a cikin mutane, wani ɗabi'arsa saurin fishi, wani ɗabi'arsa bai ya fishi da wuri, wani ɗabi'arsa haka ne in ya gama gyangyaɗi shi ma ya fara gyangyaɗi, haka ne in ya gama kuka sai ya kuka. Akwai wasu da Allah ya halicce su da irin wayannan jibilla. Saboda haka sai ka roki Allah, Allah ina roƙonka alkhairinta da alkhairin abin da ka halicce ta da shi. Wa a'udhu bika min sharriha, ya Allah ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga sharrinta, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin abin da ka halicce ta akai. In dabba ce kamar raƙumi, sai ya kama wannan kusumbi ko tozon nan, sai ya kama tozon yayi wannan addu'a. In doki ne, sai ya kama wannan gashin shi na goshi ɗin nan yayi addu'a. In mace ce ka aura, ka kama gashinta, ka ɗaura hannunka daga goshinta zuwa ƙeyarta, ka kama gashinta daga ƙeya inda matattaran gashin yake, sai ka yi addu'ar. Wannan ita ce sunna. Amma ka zan mai hikima. Eh, shine ka zama mai hikima. A cikin magabata fa, Abu Muawiya ake ce da shi, daga cikin tabi'in au tabi'i tabi'in haka, ya yi aure ya shiga wajen matarsa, yana so ya yi ɗabbaka wannan sunnar, ya kai hannunsa zai ɗora, ya ce ala rislika ya Aba Muawiya, ka saurara. Sai ta kama innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, mun taɓa ba da wannan labarin. Sai da ta gama sai ta ce fa inni imra'atun gharibatun anka wa anta rajulun gharibun minni, ni baƙuwa ce a gare ka, kai baƙo ne a gare ni. Allah ya halicci mata da yawa, amma ya zaɓe ni in zama matarka. Maza da yawa ya zaɓe ka, ka zama mijina. Saboda haka in akwai abin da kake so ka faɗa don in aikata, in akwai abin da baka so ka faɗa don in nisanta. Sai shi mai fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa yayi khutbatul haja, sai shi mai dinga gaya mata abin da yake so da abin da bai so, sannan tuku yayi wannan addu'ar. Saboda haka in ka shiga wajen iyalinka, bayan ka yi sallama yadda sahabbai suke yi, mutum yayi alwala, yayi nafila raka'a biyu, ya roki Allah alkhairinta, sannan tukun ya zama yana da hikima a hira haka, ko ka ce ai ba kya jin zafi ne kaza kaza, ka dan tura dan kwalin a hikima dai, ba kana shigowa kawai ka je ka abin nan bismillah Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira, Sai ta kama ihu ta gudu ta bar ma ɗaki. Kuma wanda bai taɓa aure ba shi ya kamata ya ji wannan nasiha da zan faɗa akan wannan ta ƙarshe. Ka zama kana da hikima a ranar farko ta aurenka. Mace wannan rana ta farko na aurenta ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta. Duk abin da ka yi na kuskure ko na rashin cancanta da makamantansu, mace ba za ta manta da wannan abin ba. Da yawa mazaje darajansu na zubewa a idon matansu a daren farko, saboda wasu tasarrufa da suke yi wanda bai dace ba. Mutum ya zaina da hikima. In za ka shiga wajen iyalinka a ranar farko, ka sai wani abu mai sanyi ko wata ayaba ko wani abu dai, ka je ka nuna dai kamar dama kuna tare, yar uwarka ce, ba ka so abin da zai cutar da ita, kaza kaza kaza. Kai rayuwa ce ta tsawon lokaci yake haɗa ku, ba abu ne na kwana ɗaya biyu ba. Amma don rashin karanta addini, ka ga mutum yana zuwa wajen iyali shi kenan, shi ba abin da zai shigar da shi, ba abin da yake tafiya a tunaninsa sai saduwa da mace. Sai ka ga a nan ana zuwa a fara kokowa a yi menene, shi kenan fallasa. Allah ya kiyaye.
Amin kuma.
Wajen buɗe baki mai azumi, kamar na da azumi, ka bani dabino, wannan ma ya bani, wannan duk ba lada ko kuwa dai tunda ka buɗe baki shi ne.
Wato tambaya tana da amfani. Mutum ne ya baka abin buɗe baki, wannan ya baka, wannan ya baka, wannan ya baka, sai ka fara buɗe baki, ka ci wannan, kuma ka ci wannan, kuma ka ci wannan, dukkansu suna da ladan. Amma in ka ci wannan ka ba da sauran fa baka ci su ba, to duk wanda ya ci dabino, shi wanda ya bayar yana da lada. Wa fi kulli dhi qabdin ratbin ajrun, lada na nan, amma zaka samu lada cikakke na wanda ya azumi. Wannan wanda zai samu shine wanda ya sa mai azumi ya buɗe baki. Ka je Madina ka gani, abin zai baka sha'awa, wani lokaci ma sai baka tausayi. Yadda zaka ga mutum kana fita a wajen alwala, dattijo zai zo ya kama hannunka, da Allah ka zo ka yi buɗe baki a wajen. Zai ja hannunka har ya shigar da kai cikin harami, cikin masallaci, ya zaunar da kai, ga sufrar da ya shimfiɗa, ga dabino, ga laban ɗin nan zabadi da menene, kai buɗe baki a wajen shi. Bayan ka yi buɗe baki kuma ya ce gobe ma muna nan ka zo. Ko a sa yaro ƙarami ya je bi ka har bayan gida ya kama hannunka, ta'ala tuftir ma'ana, ta'ala tuftir ma'ana. Yadda suke wannan abin nan, kun zo kun zauna din ma sai ya zabi wani dabino mai kyau sai ya baka, sai ka ji kai kanka jikinka zai sanyi, ya mutum irin wannan ya kira ni kuma zai ɗauki abu ya bani. Sun san ladan abin. Mu wasu mu mun sani to, amma wani lokaci halin da muke ciki din ne, ba wai rashin sani ba ne, halin ne, zuruf din ba zai barka ba. Kai kana fita an ce ba siga, an ce ba abin sahur, ba kaza kaza, irin wannan sun dame ka, sai ka ga ni ta kaina nake ko sai ka buɗe ta naira 20 din ba za ka yi kwana 5 kana buɗe baki da shi. To Allah ya ba mu yalwa da wadata.
Har riyal ake bayarwa. Da har riyal ake bayarwa.
Ka ji shi nan na jan hankali ba.
Na'am.
Wa idza ishtara ba'iran, idan mutum ya sayi ba'ir, wato taguwa ko raƙumi, falyakhudh bi dhirwati sanamihi, sai ya kama daga tozon, wato tsinin tozon raƙumin nan, wal yaqul mithla dhalika, sai ya faɗi haka
Na'am.
kamar yadda muka karanta addu'ar Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ne da Ibn Majah suka rawaito, kuma hadisi ne mai inganci. Bayan kayi addu'a cewa Allah ya sa albarka a zuwanta, sai kuma addu'a qabla itiyani zawjati.
Na'am.
Addu'ar da mutum zai yi qabla itiyani zawjati, gabanin zuwa iyalinsa, kafin halin saduwa ya hada mutum da iyalinsa, ya yi wannan addu'ar. Wannan ba sai wanda ya yi sabon aure ba, kullum haka mutum ake so ya kasance a rayuwarsa. Hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu faqala bismillahi allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lan yadurruhu shaytanu abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ɗayan ku, law harful imtina lil imtina, malamin nahwu suke cewa law kullum a irin wannan siyakin, ba dukkan law ba, a irin wannan siyakin abin da yake ƙarshe in bai kasance ba to abin nan na farkon ba zai kasance ba.
Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ɗayan ku yayin da yayi yunkura yayi nufin saduwa da iyalansa, ya zai ce bismillah, da sunan Allah na fara, Allahumma jannibna shaytana, ya Allah ka nisantar da shaytani daga gare mu, wa jannibi shaytana ma razaqtana, da kuma abin da zaka ba mu na zuri'a Allah ka nisantar da shi daga shaytan. In zaka faɗi haka, in aka kaddara samun haihuwa a tsakaninku a wannan saduwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadurruhu shaytanu abada, har abada shaytan ba zai cutar da shi ba. In ka faɗi haka kenan. To in baka faɗi hakan ba fa, yadurruhu shaytan. To wani shaytan ne? Mun san shaydanu hawa hawa ne. Akwai shaydanin da yake kowane dan adam yana tare da shi, wanda ake cewa qarin. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytu. Wancan wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid mala'ika ne. Wannan nabiyu shine shaytan nan. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. To wannan shine qarin shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ne daga cikin mutane, daga cikin ƴan adam yana da qarin. Ran da aka haife ka, ka faɗi daga cikin gyatumarka, ya haɗu da kai, kun kama aiki kenan, ba zai barka ba. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi yana da qarin, ya ce shi ma yana da qarin. Akwai shaydanin da aka turo masa don ya zo ya ɓad da shi, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai dai ni nawa qarin din, walakin Allah anani alaihi fada'awtuhu fa aslam.
Na'am.
Sai dai Allah ya taimake ni akan shi, na kira shi musulunci, ya musulunta. Bayya umurta na da sharri, bayya neman ya batar da ni. Amma sauran mutane fa
Kaga khususiyya.
nashi shi daban ne. To amma namu suna nan tare da mu, batattu ne masu neman batar da mu. Shi yasa Annabi ya karanta da mu addu'ar fita daga gida, mun karanta a baya, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla la quwwata illa billah. Idan ka karanta wannan addu'ar, shedanin da ya zo zai batar da kai sai ya gudu, ya ji zafin wannan addu'ar. Duk lokacin da mutum ya ambaci sunan Allah, shedan zai gudu. Sai wani shedan da zai gan shi zai ce, ah, ya zaka gudu ka bar mutumin da kuma aka hada ka don ka batar da shi? Sai ce to ya zan iya mutumin da an riga an kare shi? Dalilin wannan addu'ar, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla la quwwata illa billah. Addu'a ce ga ta nan da saukin faɗi, a cikin 'yan sakan ka faɗa, Allah zai kare ka daga sharrin shaitan. To wannan ma haka, idan mutum ya faɗi wannan addu'a, Allah zai kare zuri'ar shi, abin nan iyalin da zai sa, abin zuri'ar da zai samu daga sharrin shaitan. Amma mutum bai ambata ba, shikenan. To wannan shaidanin da zaka samu kuɓuta ba qarin din ba ne, mu gane. Qarin shi ma da halinsa, in kana yawan ambaton Allah zaka yi nasara akan shi.
Na'am.
To amma sauran abin da shaidan zai na cutar da kai, kamar irin tabin hankali, jinni, aha, irin wasu hauka da sauransu ɗin nan, insha Allah Allah zai kare ka, idan zai kare zuri'arka in kai wannan addu'ar. Saboda haka kar ka zama kana fama da jigilan kai ƴaƴa asibiti, a ce ba magani, a ce a'a ba a san cutan ba, a ce a je a yi ruqya, a ce a yi me. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai addu'a. Wannan shine me? Protection is better than
Na'am. Kiya.
Malam, matan ba za ta yi ba.
Mace tana za ta yi, mace za ta ce Allahumma jannibna shaytana. A addu'ar ga dukanku ne. Ta yi kai mai gida ka manta. Amma siyakin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna namiji ne zai faɗa, law anna ahadakum idza arada an yati ahlahu fa qala. Ka gani da yana nuna ga kai namiji ne zaka yi wannan addu'a. Amma sai shi yasa kaga mata da suke amfanin mata su dinga zuwa karatu kenan, su dinga zuwa makarantu ana karantar da su. Wasu matan su ne suke tunatar da mazajensu.
Allahu akbar.
Da yawa za ka ji daga wajensu lokacin da miji zai zo ya kusance su ce ka yi addu'ar kuwa, sai ya tuna yayi.
Allah.
Kaga ta'awun ne alal birri wat taqwa kenan. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Amfanin karatu kenan.
Na'am.
Na? A namiji ne zai yi wannan addu'ar, banda mace. Addu'ar kama wato gashin keya ango ne kadai zai yi.
Ango ne kaɗai zai.
Oh, kana so amarya mata ce ta kama kanka? Allah ma ne suka as'aluka khairahu wa khaira ma jabaltahu alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jabaltahu alayhi.
Na'am.
Aina muke? Wallahu alam. Aha, wa jannabi shaytana ma razaqtana. Sai kuma du'aul ghadabi, addu'ar fishi. Idan mutum ya yi fishi, me ya kamata yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana abin da mutum ya kamata ya faɗi yayin da ya fishi. Allah subhanahu wa ta'ala yana yabo ga masu wato haɗe fishinsu, yana cewa wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mu'minai na ƙwarai su ne masu takawa, masu haɗe bakin cikinsu, a ɓata musu rai su haɗe fishinsu. Wannan shi ake so. In mutum ya yi maka, kar ka saka mishi a irin abin da ya yi maka. In ya ɓata maka, ka gyara mishi. In ya mare ka, ka yi mishi kyauta. In ya yi abin nan zage ka, ka ba shi hadaya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Anan zaka samu nasara akan shi da shi shaydan da yasa ya aikata wannan aikin. Amma da zarar mutum ya yi maka abu, kana ramawa, ya yi maka ka rama, wata ran ka zo ka yi fiye da nashi ɗin. Kuma in yana maka kana rama, shaydan ya ci riba akan dukan ku biyu. Saboda haka wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Shaydan ya zo ya nemi ya jawo ka, ya zungure ka, fidda kai daga tafarkin Allah, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinsa. Ka ci a'udhu billah, a'udhu billah. Kana faɗin a'udhu billah sai ka ga ya nisance ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi ne kamar yadda Sulaiman bin Surrat radiyallahu anhu shi ya rawaito wannan hadisin. Mai a'udhu billahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane, ra'a Rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam rajulaini yatasabani. Annabi ne ya ga mutane biyu suna zagin juna, kazanka kai ma kazanka. Wannan baya daga cikin ɗabi'ar wanda yake neman koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. In shi ya hau, kai ka sauka. Da ya gansu idanunsu ya yi jajir, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim la dhahaba anhu ma yajid. Annabi ya ce ni na san wata kalma da a ce ya faɗi kalmar da abin nan da yake ji na fishi da ya bashi. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da abin ya bashi. Mu ne ba ma ganin shaidan, amma lokacin da ka fusata ɗin nan shaidan zai zo yana gefen ka ce kai ka jaka, yana zunguran ka, yana kura maka. Shi yasa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Yana zunguran ka, kar ka yadda, kar ka yadda. A kai ne zaka yadda, ya kaskanta da kai. Ka duba mutane suna kallon ku fa, in ka shiru za a ce ka tsorata ne. Yana ta ingiza ka sai ka hau. In mace ce ta ce kaza, ta ce yanzu kai ne mace za ta yi maka wasa, ka sake ta mana, ka sake ta. In ka sake ta shikenan sai ya sauka ya gudu ya tafi, bukatarsa ta biya. Saboda haka mutum ya ce a'udhu billahi ina mina shaitan rajim, ina neman tsari Allah ya tsare ni mina shaitan daga sharrin shaitan ar-rajim, abin jifa ai al-marju. To wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi idon shi yayi jajir yana fada yana zagi, sai aka zo aka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim domin abin nan da kake ji ya barka. Sai ya kalli wannan da ya zo ya gaya mishi ya ce a tazunnuni majnunan, ko kuma ya ce a tarani majnun, kana gani na ni mahaukaci ne? Ya ke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Har yanzu ya ana samun ɗaiɗaiku irin waɗannan mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A darussan baya mun yi magana kasancewar ɗaiɗaikun mutane sun yi wasu abubuwa bai rage wa sahabbai darajarsu.
Allahu akbar.
Ka duba wannan Ibn Sayyad wanda al'amarinsa ya ɓuya har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sayyad yana zuwa da sifa iri na Dajjal, don har an tambaye shi cewa ko kai ne Dajjal ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kai wannan ba Dajjal ba ne? Don yanayinsa fa da irin yanayin halittansa ɗin da ɗabi'unsa, sai ce ai ba zai ƙi ya kasance Dajjal ɗin ba. Shi ne yake faɗa fa, bai ƙi ya kasance Dajjal ɗin ba. Sai aka zo aka ce to kai shi ne Dajjal ɗin, ya ce a wani lokaci kuma sai nuna ba shi ba ne, kamar hawainiya yake. Sai ce a ai a cikin bayanin da Annabi ya yi ai Dajjal ba zai haihu ba, ni kuma ba ku ga ina da 'ya'ya ba.
Har Umar radiyallahu anhu wataran ya zara takobi sai ya ce, ya Rasulullah, bar ni in kashe shi, wannan shine Dajjal ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in yakunhu falan tusallata alaihi.
Allahu
In har shine Dajjal ɗin na gaskiya, ba za ka yi nasara ka kashe shi ba.
Na'am.
Don mun san waye zai kashe Dajjal? Isa alaihi salam shi zai kashe Dajjal. Dajjal in ya gan shi zai nemi ya narke kamar yadda gishiri zai narke a cikin ruwa.
Na'am.
Zu zai fara narkewa. Isa alaihi salam zai gudu zai same shi, zai ce, inna li darbatan, ni ina da bugu a kanka, ba za ka kuɓuta ba.
Na'am.
Yana cikin narkewa zai buge shi har ya kashe shi.
Allah.
Kuma daga baya shi Ibnu Sayyad sai aka neme shi aka rasa shi, ba a san ina ya tafi ba, ba a ji mutuwarsa ba, kawai aka neme shi aka rasa shi. Shine malama suka ce ba mamaki shine Dajjal din, kasancewar yana da 'ya'ya a wancan zamanin, ai a lokacin da ya fito a sunansa Dajjal din ne ba zai haihu ba, amma kafin wannan zai iya haihuwa. Kuma annabi ya ce yana cikin 'yan adam ne, a cikin 'ya'yan adam zai fito. Ka karanta hadisi a cikin sahihi na al-Imam Muslim rahimahullah, da kuma wannan littafi kamar su Ashratu Sa'a al-Kubra, sun yi bayani sosai akan shi Dajjal. Ina muke? Lokaci yayi? Na? Du'a man ra'a mubtala, addu'ar da mutum ya kamata yayi idan ya ga wani mutumin da aka jarrabe shi da wata musiba. Mubtala alladhi asabathu bala'u, daga bala'u aka ɗauka mubtala, ai musabun bil bala. In kaga wani yana da wata cuta a jikinsa, na ciwo a jiki, ko wani fari ya same shi, ko wata gobara aka yi mishi, ko wani abu dai na rashin dacewa, ko yana aikata wani abu haramun haka, abin kyama, mashayi ne, kaza kaza, me ya kamata ka yi? Ba dariya za ka yi mishi ba. Domin in ka ga mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata musiba za ka yi mar dariya, to ba mamaki Allah ya yafe mishi, kai ya jarrabe ka da irin wannan abin, sai abu ya canza, ka zama abin tausayi, ba irin tausayi na taimakawa ba. Da yawa za ka ga mutane a lokacin da suke cikin ni'ima suna izgili ga waɗanda ba su da hali. Ƙarshe in Allah ya juyar da al'amari sai ka ga sun zama abin tausayi a cikin mutane. Saboda haka in ka ga mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata musiba, kai addu'a za ka yi. Da farko kai addu'a za ka yi ga kanka na godewa Allah, sannan kuma shi kai fatan Allah ya shiryar da shi. Ba fata mu ba ne mutane su dinga batawa, ba fata mu ba ne mutane su dinga aikata haramun, ba fata mu ba ne mutane su dinga kisa ko su dinga zina ko su dinga kaza, ba abin so ba ne. Saboda haka in kaga wani yana yi, kar ka ce kai ka ji daɗi don kai ka kare, ba kai ka kare kanka ba, ni'ima ce daga Allah. Sai ka ce alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah alladhi afani, wanda ya wato hutar da ni, ya kuɓutar da ni, ya bani lafiya, ya kare ni mimma ibtalaka bihi, daga abin da ya jarrabe ka da shi. Ba wai zuwa zaka yi ba fa ka ga mutumin da an jarrabe shi da wata musiba ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi, wannan kamar kana ba zai ji daɗi ba. To kai kanka zaka faɗa a tsakaninka da kanka. Na'am, Ba tare da ya ji ba.
Ba tare da ya ji ba.
Shi in ka same shi ta'aziyya zaka yi mishi. In rashin lafiya ne a jiki sai ka ce la ba'sa tahurun insha Allah. Ko kuma wata musiba ce, wata rashin iyali ko rashin wani abu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. To mecece dai addu'ar? Addu'ar ta'aziyya biyu muka karanta a nan. Ha?
Allahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara liman.
Haka ne. Duk zaman mun nan mutum ɗaya ne zai ansa? Aha, me addu'ar? Ka bar ɗaya.
Addu'ar ne?
Eh, addu'ar ta'aziyya.
Inna lillahi ma akhadha.
Banda ita.
Na biyu.
Na biyun.
Na'am, wal tasbir wal
Wannan duk a cikin wannan inna lillahi din ne. Kaji sai da ya koma wajen ya buɗe ya gani. Na'am, ina muke? Sai ka ce ina godiya ga Allah wanda ya kuɓutar da ni daga abin da ya jarrabe ka da shi, wa.
Wa faddalani, kuma Allah ya fifita ni, ala kathirin, akan da yawa, mimman khalaqa, cikin abin da ya halitta, tafdila, fifitarwa. Da yawa bayan Allah da Allah ya halicce su, Allah ya fifita ka akan su. Duk wata hanya da zaka duba, Allah ya maka ni'ima. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya maka ni'ima. Wajibin mu shine mu gode wa ni'imar Allah. Wallahi duk rashin abin nan, rashin hali na abin duniya da mutum yake ciki, to ya tuna a cikin bayan Allah. Yau ka je asibiti, asibitoci nawa zaka ga a kwance ba magani? Wani ma yana dajinsa, asibiti ba aiki, saboda haka bai kawo mara lafiyansa ba, asibitin kuɗi ba zai iya biya ba. Kai a gidanka kana cin abinci sau uku, wannan ma kana ganin ba mai daɗi kake ci ba, ko wani lokaci ka ce ka ci ba nama ko mai kama da haka. To akwai wani wanda yake 010, ba breakfast, ba iftar da safe, sai abincin rana za su ci, babu na dare kuma. Wani kuma daga safe an ci sai da daddare, ba su da abin da za su ci abinci sau uku. Amma kai gashi ka jingina. Wani ba da rigar da zai sa, rigarsa ɗaya ce, in ya je kwanciya zai wanke sai ya ruhu cikin mayafinsa, da safe ya bushe sai ya ɗauka ya sa ya fita cikin mutane. Kai kuma naka ga waɗanda za ka kai wanki, ga waɗanda agoge suke, ga yadi da ba a ɗinka ba. Sai ka gode wa Allah. In baka gode wa Allah ba, to Allah na iya ƙwace wannan ni'ima ya danka a hannun wani mai gode masa, kai kuma a barka da wahala. Da kana bayarwa ka zama ana baka. To Allah ya kiyaye. Saboda haka idan muka ga mutumin da an jarrabe shi da wata musiba, sai mu yi addu'a. Kowace irin musiba, kowace irin musiba, wanda ka sani da baka sani, duk abin da dai kai kana ganin wannan abin abin takaici ne ya same ka, ko abin ciwo ne ya same ka, ko abin tashin hankali ne ya same ka, in ka ga mutum dan uwanka musulmi a ciki, kai wannan addu'a: alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathir mimman khalaqa tafdila. Sannan kuma shi a kasancewar dan uwanka musulmi ne, sai kai masa addu'a ta alkhairi: Allah ka sauƙaƙe mishi, Allah ka yaye mishi, Allah ka yi mishi kaza. Alhamdulillah. Ma yuqalu fil majlisi ko? Tayyib. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.